Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A 1 ga watan Muharram, shekara ta 63 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zama shekara 2 kenan bayan abin da ya faru a Karbala na kashe ɗan manzan Allah Imamu Husaini alaihi salatu wassalam. Wani al'amarin abu ko kuma muhimmin abu ya faru a garin Madina, saboda al'umman musulmai a lokacin suka fara shirin yin bore ga Yazid bin Mu'awiya saboda rashin yarda da tsarin mulkinsu. A lokacin Yazidi dai mutane sun shiga tsinci da wahala, kamar yadda dai za mu iya kwatantawa da yin halin da mutane suka shafu ko kuma suka shiga a lokacin mulkin Bola Ahmed Tinubu. To haka mutane suka shiga cikin tsanani da wahala a wannan lokaci na mulkin Yazid bin Mu'awiya. Sannan sai ya zama wayansu mutane suka ziyarci Damascus, inda fadan Yazid bin Mu'awiya ya kasance, domin su ga yadda Yazid yake. Wannan zuwa da suka yi, wasu daga cikin dattawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai suka dawo inda suka shaida cewa tabbas sun tarar da abu ba mai kyau ba, saboda sun ga mulkin da Yazid yake gudanarwa a wannan gari ko kuma a garin ya saba ma ka'idan addinin musulunci, saboda sun gan shi yana shan giya kuma yana caca, yana wasa da karnuka, sannan yana yin shiga wanda ya saba ma ka'idan addinin musulunci. Bayan wannan kuma sai ya zamana mutane suna cece kuce dangane da naɗin Yazidu, saboda an saba ganin cewa jagoranci addinin musulunci mutane ne suke naɗawa ko kuma suke tsayawa su zaɓi wanda suke so. Amma yadda mutane suka zaɓi Sayyidina Abubakar, duk da cewa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ne ya naɗa shi, amma mutane kuma suka aminta, sannan suka ba mai bai'a, suka nuna goyon bayansu. Haka kuma suka zaɓi Sayyidina Usman radiyallahu anhu, sannan mutane suka nuna tsananin goyon bayansu, suka zaɓi Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam, wanda aka yi yaƙe-yaƙe aka naɗa Sayyidina Hassan alaihi salatu wassalam, wanda Mu'awiya ya nuna rashin yadda ta kai ga an yi rigima, sannan kuma Imamu Hassan ya haƙura ya bar ma wannan Mu'awiya jagorancin. Sai dai abin mamaki sai a ga Mu'awiya ya naɗa ɗansa Yazid a matsayin magajinsa. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da suka sa al'umma suka tunzura rashin yadda da mulkin Yazidu binu Mu'awiya. Wannan ya sa mutane suka tashi bore, inda suka kori sarkin da Yazid ya naɗa musu a garinsu na Madina. Haka yana faruwa kuwa aka gwabza gagarumin abin da ba a taɓa yi a tarihin musulunci ba, kuma ba a taɓa yi har yau ɗin nan ba, wanda kaman kamannin shi, saboda a wani lokaci an kashe sahabbai dubbai, an ma wa waɗansu mata da yawa cikin shege, wato fyaɗe kenan da ake cewa a Hausance. An ƙona Ka'aba, kabarin manzon Allah, jini na sahabban manzon Allah ya jiƙa Ka'aba a lokacin nan, saboda a lokacin aka gwabza yaƙin da ake kira da yaƙin Harra, inda Yazidu ya ci nasara a yaƙin, amma ya kashe sahabbai masu ɗimbin yawa, ya zubar da jinanan mutane sosai saboda sun ƙi maza mubaya'a. Wannan ya sa mutane suka shiga zulumi da tashin hankali a garuruwa mabambanta na al'ummar musulmai, saboda wannan babban abin da ya faru, wanda dole a yi baƙin ciki, kuma dole tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba, saboda ya ba mu addinin musulunci babban taban da ba za a taɓa iya goge shi ba, inda duk lokacin da za ka nuna musulunci zaman lafiya, wa'annan irin abin da ya faru irin na yaƙin Karbala na kashe Imam Husaini, waƙiyan raƙumi da sauransu, mutane suke kawowa domin kafa hujja su nuna cewa ana tashin hankali. Sannan wannan abun yana daga cikin abubuwan da mutane kullum sun tuna shi suke tabbatar da cewa Yazid bin Mu'awiya tsinanne ne, ko da ba shi ya kashe Imam Husaini ba, wani abu da ya aikata a garin Makka ko in ce a garin Madina na kashe dubbai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ƙona Ka'aba da kuma ƙona ko in ce cike masallacin manzon Allah da jinin sahabban manzon Allah, ya isa Yazidu a dinga tsine masa, ya isa 'ya'yan Yazidu a tsane su, ya zama har zuwa ranar tashi alƙiyama ba za su taɓa ƙarin wani mulki a doron ƙasa ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a yaƙin nan da ake kira da yaƙin Hora, ko kuma in ce yaƙin Hara, wanda Yazid bin Mu'awiya ya umarci rundunarsa inda suka je suka yi ta'addanci mai ɗimbin yawa a tarihi. Muna ƙara dai nanatawa cewa duk abin da muke faɗa a bidiyoyinmu ba muna faɗa da kai bane, a'a, muna kawo hujjoji kuma muna dalilai na kawowa. Wannan magana saboda mahimmancin ta za mu faɗa wasu ɓangare kaɗan na littattafan addinin musulunci da za ku iya bibiya domin samun cikakkun abin da ya faru na wannan waƙiya da ake kira da yaƙin Haura. Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, sannan akwai shi a cikin Tarihul Tabari, Tarihul Khulafa na Suyudi. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel namu mai suna ASA Tama TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share din bidiyon mu da zaran mun dora.
Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.